Sallah kamar yanda kuka ga ina yi. Sallah cikakka dole ka yi ta yanda manzan Allah yi ta sallah salama. Yanzu mun ji wannan littafin, muhimmancin shi ya kama mana duk yanda aka samu manzan wannan sabon suka kawo, suka gani da yanda manzan Allah ya sallah, sun kawo labari tun daga kabbar har zuwa sallama. Kenan mu yanzu a taƙaice za mu yi sallah raka'a biyu, kuma da saura mutum zai diba yanda darasi ke baya, kuma da an san sauran dama an kasan raka'a ɗaya magana ɗaya sauran, amma za mu yi biyu gana a ciki akwai tahiyya. Da farko lokacin da ka zo sallah, ita niyya ba ta buƙatar lafazi, ka yi wani lafazi kalma kaza ko Hausa ko Larabci ko Buzanci ko Turanci. A'a, niyya aikin zuciya ne. Duka malamai magabata kaf akan haka suke, ba malami magabaci ɗaya wanda ake koyi da su wanda ya kayi na wata salatu zuhur faradun ko salatu asar faradun ko magariba ada'un, babu shi. In ka ji kurin al'ada ce, iya cikin bid'a ma ta sallah, babu shi. Ba wanda ya baka wahala koyan ma yawai mutu ya kwa koyo ma ya ake lafazin ne sallah. A'a, abinda ake buƙata lokacin da ka zo kai dai musulmi ne, ka san sallah guda biyar kiwon nan wajibi ce, farilla ce. Lokacin da ka zo kaya arwalla, ka huskanci alƙibla, me yake ranka? Za ka ƙudurta ka zo sallah a ranka, za ka yi niyya, ka san ka zo aiki kaza ne zan yi. Kuma a zuwa ba ka ce farilla ba, dan farilla ce ko al'asar kun ka zo sallah azhar kuran daman kowa san maka dan farilla ce, ko wani adai ko qara'u a suna aiki da lokacin su kuran. Idan kai niyya abu ka sa a ranka sallah kaza, ka kare wannan niyya, sai gama ta da Allahu akbar. Mun yi bayani kabbara kana iya tare Allahu akbar yayi, mun karanta a baya. Kana iya Allahu akbar kai haka, kana iya kai haka ma, kai haka ma ka ci Allahu akbar. Duk wanda kai ko kai tare ko ka daga hannu daga kai kabbara ko kai tare, ba wani matsala. Kuma daga hannu ko kai haka Allahu akbar ko haka Allahu akbar ko haka Allahu akbar, duk ɗaya ne kenan, ba matsala. Yanzu kenan na yi Allahu akbar, kenan zan ɗora dama akan hagu. Yan wannan ɗora dama kan hagu shine sallar manzon Allah, haka dukkan annabawa mun karanta a baya. Annabi sallallahu alaihi ya ce da ni da dukkan annabawan Allah an mana umarnin ɗora dama kan hagu. Kana ga manzon Allah zai ba umarnin Allah masu kawo ra'ayi da wata hira daban, shi ce dukkan annabawa an mana umarnin ɗora dama kan hagu. Kuma wata hayaniya ta marasa hujja masu bin ra'ayi he sun kawo wa wai sadala wuri. Idan ka ɗauki duk littafin a yau, littafin addini dai bayan Ƙur'ani, za a ce masa Sahih Bukhari, ba wata mazhaba ko ta man ta yarda Sahih Bukhari, sai Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, wannan dai su ne jigo a gaba. Ka ƙara kai ba Maliki, ka ƙara motsa ta Imam Malik, an mutum ya Maliki ya ce ko to wa'annan gaba ɗaya, wannan dole tan gaba ɗaya guda bakwai kin wannan kowanne sai da ya babe na musamman baban ɗora dama kan hagun a cikin sallah gaba ɗayansu. Kowanne ya kawo ruwaya, amma ɗaya wannan ɗaya cikinsa ɗaya kaf ba mai kawo maka ɗaya wanda ya babe na sakin hannu, babu wanda ya kawo. Wanda ya ce ma akwai gwada maka baban, sai dai kawo maka ruwa, eh nan ba a ce ba a yi riƙe hannu, amma dai in dai magana ce ƙarara, ɗora dama kan hagu shine sallar manzon Allah, haka dukkan annabawa. Naka mai son koyi da sallar manzon Allah ya ɗora dama kan hagu. Shi manzon Allah ta yi sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina yi. To an koya mana dama yake ɗorawa kan hagu, kuma shi ma ba haka ba, kafa alkaf na akwai ruwa mara inganci kan haka, wani kan cibiya, wani kan ciki. A ɗora dama kan hagu a kan ƙirji, kuma wannan hannun, hannu tayi hannu na dama zai ɗora rabi tahi, rabi wuyan hannu, rabi kan tsintsiya hannu. Haka ake ɗora hannu, ko ka ɗora ka yi wada'u, ko ka riƙe ka damƙe, haka take. Ko ka ɗora haka ko haka, ba haka ba wani ma zai kama haka, ba a kama wannan damtsi, haka ne kuran. Kuma akan ƙirji, ko kan ƙirji ko kasan nono kaɗan dai, shi da kan ƙirji. Kenan na yi Allahu akbar, na ɗora dama kan hagu. Wannan shine na shiga sallah.
Ana addu'a ta buɗe sallah. Daga ciki, subhanaka Allahumma wa bihamdik wa tabaraka sumuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghairuk. Wannan karama kenan ta isa. Zan yi kenan bayan na wannan abun a raina akwai mas'alar yin ta'awuzi da bismillah. Ta'awuzi wajibi ne, ana yin shi amma ba a bayyanawa in wurin bayyanawa ne. Zan yi a'udhu billahi, a asirce zan yi a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir, ita ma a ɓoye, dan akwai maganganu da yawa kan abun, amma ruwaya tabbata ta Anas bin Malik ya ce manzala yana yin bismillah amma a ɓoye yake, bai bayyana ta. Kenan ba na yi a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, kaga wannan ɓoye ne ko? Sai daga karatu da un bayyanawa ne, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Nan Fatiha ta ƙare. Yanzu sai in yi me ake cewa sura. To sura ma ba a buƙatar bayyana bismillah ko da kana ya ɓoye, amma dai ba a buƙatar, domin bismillah ɗaya ce daga cikin ayoyin Fatiha. Manzala ce duk mai karanta Fatiha ya yi bismillah Rahman rahim, ɗaya ce cikin ayoyinta. Kenan bayan ka yi bismillah a ɓoye a Fatiha, a sura ba ya kai ba. Misali kenan bayan na yi gairu magadubi alaihim waladdallin, inna anzalnahu fi lailatul qadar وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Karatu ya kare ko? Zan yi ruku'i, sai in daga hannu haka ko haka, kenan zan yi ruku'i ko? Zan yi haka sai yi Allahu akbar. Yanzu nan kaga na daidaita ko? Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Zan yi so uku ko abin da na yi bakin jimawa ta, ko subuhun qudusun rabbul mala'ikatu war ruh, kowanne kai ɗaya ne. Bayan na yi nan babu, kana iya uku, kana iya ƙara ma. In ya so in na ƙare kuma nan hannuna kun ga inda ya kama gwiwata ko? Ya kama gwiwata, kuma ban yi haka ba, na hannuna a haka. Kenan an raba damtse da ƙirji haka, kuma an damƙe gwiwa. In za a dago, sami Allahu liman hamida, rabbana walakal hamd. To wannan akwai ƙari bayan ka yi sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Da manzala ya ji wani bawan Allah ya yi wannan zikiri, ya ce waye ɗazu bayana ya yi wannan wasu kalmomi? Wani ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce na ga mala'iku 30 da yanka suna gwagwarmaya, wa zai ɗauki wani adda ya sama da ita don muhimmancinta. Bayan ka yi sami Allah liman hamida wa rabbana wa lakal hamd, ya kace hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Bayan ka yi haka, to akwai mas'ala an dago ɗora dama kan hagu. Wasu malamai na sunna suna ga za a ɗora dama a kan hagun bayan an taso. Don ya kawo ‘yan saɓa tsakanin Albani da su Bin Baz, har ma da rudu tsakaninsu da Allah gafarta musu. Shi bayan da Albani ya ƙalubalanci mutane, bayan dai zaman da yawa a yanzu ta ake Albani, a'a, mas'ala ce kadima kafin su malamai sun yi magana. Wajen jamhurin magabata kaf gaba ɗaya sun yarda ɗora dama kan hagun ana yin shi ne a tsayuwa ta farko. Inda aka samu wani cikin magabaci ya yi magana ɗora dama kan hagun ba rukuyi, Imamu Ahmad ne aka ma tambaya an iya yi, ya ce iya ga ba a yi lahi ba.
Amma ba ca manzan Allah ba shi ya riƙe su ɗan farko. Kuma nan shi ce shine ra'ayin jamhur. Mai ganin tawdir ahkam zai ga mas'alar ta jamhur, ba Albani ba, jamhur. Albani yake cewa ba wani malami ya ce a duniya ba wata ibada da ta samu ruwaya hadisai kanta daban-daban mafi yawa kamar sallah. Ya ce amma gaba ɗaya kaf ba mai kawo maka ruwa, ya ce ko mai rauni, ko mai rauni, ko mai rauni. Ita ma ga an sa wani sahabi kaza ya ce manzo Allah ya riƙe hannu bayan rukuyi, ba mai kama ita. Illa fa'inta an ce idan iya tsaye hannun shi a iya ɗaure, ya ce na matsayewa ce ta fa'inta, amma ce nasi zahiri babu. Kuma nasi akwai he ka neme shi ya baka. Kenan da yanzu kenan bayan mun dago daga ruku'i, sami Allah alhamdu rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, me saura? Sai sujada ko? Mun karanta abin da mahi inganci a ruwaya wata ta Bukhari ya kata Ibn Umar, Ibn Khuzaima, ruwaya hadisi marfu'i, cewa abin da mahi inganci zuwa da hannuwa ba gwiwa ba. Shi mahi inganci, ma akwai rigima, amma tsakanin mahi ingancin ruwaya shine zuwa, haka makaranta kuma a littafin, zuwa da hannuwa kafin gwiwa. Kenan bayan ka dago za ka yi Allah, hannunka Allahu akbar. Kenan hannu zai fara zuwa, kuma ya tsotsinka wannan su kalli kibla. Na ta kan ɗauka kenan. Kibla za su kalla, kuma za ka ajiye goshinka a tsakaninsu. Allahu akbar. Hannun a diba wannan kenan ka haɗa bata gamuwa da ƙirji, an buɗe haka. Ka buɗe. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi ya tabbata. Ko subhana rabbiyal a'la kadai, ko subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. To wannan zikirin guda duk wanda kai kada a maimaita ɗaya, kai ta maimaita ka jima bakin jimawarka. Kenan subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, ko subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ko bihamdi, ko kun subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh. An kai wannan sai ka dago Allahu akbar. Idan ka dago daga kenan daga sujada, to kenan idan ka ɗago haka, kahin nan ya kamata ku ɗauki yaya ake ma ƙawahuwa. Yanzu nan mun ɗago dai ku haka ko nan dai gaba haka za ka ɗaura hannunka bayan ka ɗago. Ka yi rabbi gafirli, rabbi gafirli, rabbi gafirli ta tabbata. Ko rabbi gafirli, warhamni, wajburni, warfa'ani, warzuqni, wahdini. Duk wanda kai da yayi. To amma su ƙawahuwa ga yanda ake musu. An ɗago, in ma ka yi haka, aliƙa'a ya tabbata. A taruwa cikin sai mun karanta cikin Sahih Muslim ya tabbata haka. Ana wannan zama tsakanin suja biyu ba a tahiya ba. Ba an shi a tahiya idan ba wuri. Kenan ko ka yi haka ko trash. Wannan a zama an kaɗa daga sujada. Zama iri biyu ne, ko ka yi wannan, ko ka yi wannan, ko ne ya tabbata. Kenan yanzu kenan na ɗago daga sujada, na rabbi gafirli, rabbi gafirli, rabbi gafirli, kuma sai in koma Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, ko subuhun quddusu rabbil mala'ikati war ruh. Duk wanda ka zaba da kai, kuma sai ka yi addu'a ka roki bukatunka a cikin wannan sujada. Duk abin da ka iya ba sai da Hausa Larabci ba. Idan baka iya Larabci ba, za ka yi da Hausa ka, Allah ka ban kaza, Allah ka kiyaye min kaza, Allah ka kiyaye min kaza, ba laifi ba ne ba. Sai ka ɗago, ka yi haka zama, ake zaman hutu, jisa istiraha, sai ka ɗan zamana kan haka, kafin ka tashi a raka'a farko. Shi ma ƙawahuwanka yanda kai a can, amma a nan ba a yi ka'a, sai dai zaman iftirash, wanda muka yi zaman kenan, sai dai zaman haka. In za a tashi kenan zaman haka ne ake. In so kuma sai a haka, in so in za a tashi, ana tashi da al'ajan kenan, sai ka dunkula hannu, ka yi Allahu akbar. Yanzu kenan na tashi ina raka'a ta biyu. To raka'a ta biyu nan ma dai ba wani abu sabo don mun yi addu'a buɗe sallah. Kurin zan yi ta'awuzi, a'udhu billahi samii'il alimi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillah, duk wannan zan yi su a ɓoye, ba a bismillah a bayyane. In na yi su kenan a ɓoye, in zan bayyana sai in bayyana da alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, اهدنا الصراط المستقيم, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Sai Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim, ko subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ko subuhun qudusun rabbuna malaikatuhu. Wani ukun duk wanda ka zaba kai ka jima, amma ɗaya kake ɗauka ka ta maimaita, ba a gama duka uku. In kai he kai sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd, ko rabbana lakal hamd, ko Allahumma rabbana lakal hamd, duk wanda kai dai ba matsala. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ya isa. Ko bayan kai mubarakan fihi ka ƙara kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Kenan lafazin nan iri biyu ne. Kana iya kurin hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kada yasa, ko hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda.